Tashar Kundin Shahara.
Dangane da maganar sallar Juma'a da gwamnatin jihar Kano ta hana ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje, wadda har yanzu maganar tana nan tana yamutsa hazo a tsakanin al'umma. Inda wasu malamai suke ganin ya kamata a buɗe masallatai a yi sallah, tunda dai har aka ba mutane dama su je kasuwanni da sauran wasu guraren. To wannan magana dai ta hana zuwa masallaci ta yi matuƙar hasala wani babban malami mai suna Malam Muhammad Sani Tambari, inda ya fito ya yi magana cikin fushi akan wannan hukunci na hana zuwa masallacin Juma'a. Malam ya yi magana cewa duk malamin da ya hana mutane zuwa masallacin Juma'a to fa ya yi ridda, wato ya fitar da kanshi daga addinin Musulunci. Babbar magana. Kafin mu samu ku bayanin malam, bar ku ga wani irin cincirin da cunkoso da aka yi a kasuwar Wambai da ke jihar Kano, wato a satin da ya gabata, a yayin da aka ba mutane damar fita su yi siyayya. Daga bisani kuma sai mu tsinduma cikin maganar malam.
Wannan shine fa an cin buri, an ci dila. Inda uwar corona ma a nan wajen ai, wata corona Alhaji ƙarya suke kaji. Kasuwar Wambai kenan ana harka cikin unguwannin Fage daga kan titin IBB.
To yanzu kuma ga bayanin malam, inda ya yi martani mai zafi akan malaman da suka bada fatawar rufe masallatan Juma'a. Ga bayanin malam.
A Malam Muhammad Sani Tambari. To, jiya mun yi sallar Juma'a, kuma mun ga waɗanda ba su yi sallar Juma'a ba, abin nan da Bahaushe ga cewa suna tunkiya ta tunkiya ta turi. Kenan me ake kira tunkiya ta turi? An tsorata su da fatalwa. Domin rashin lahiyar da ake faɗi na coronavirus fatalwa ce ta Yahudu. Ka san dai fatalwa ko? To fatalwar Yahudi ce. An faɗi coronavirus da shekara 40. Akwai littafi shina nan na nasaran da ya faɗe ta. Ba wai yau ne ba coronavirus an sun kai magana ta. Shekara 40 yau. An ce tun min na san ka turbanta n. Zokewa shekara 40 kenan. An ka faɗi coronavirus. Yan sun ka faɗi wanda za su shirya ta da yadda za ta zo. Saboda hakan ga in ka tsaya an ka tsorata ka da fatalwa baka je ka yi ibada ba, ai ka cuci kanka. Akwai waɗanda daga cikin malamai mun ka samu labari hamma wai suna ka ayoyi wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, annabi ya ce idan annoba ta sabka. To fassarori ko shi ya fassara alqur'ani ba bisa manufar shi ba, wannan yahudanci ne. Yanzu sallar juma'a ita ce za ta zama halaka. Saboda haka duk wanda ya fassara sallar juma'a halaka yayi ridda. Ina magana da malam ba kai ba jahili, cewa wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, in ka abbara su ka fassara su bisa ka a ta sallar juma'a kayi ridda, ka hita daga cikin addinin musulunci, matarka ta saku, aikin hajjin ka ya lalace, sai an sake lakanta maka la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
To amma ana ganin cewa kama majalisar malumma ta ƙasa ita ta hoto ta bada wannan sanarwar, wadda ake ganin cewa kamar tana magana da yawun dukkanin musulmi.
Can ma sai da an karɓi kashi fiye da yadda baka zato. Ai muna nan mun sa suna irin wa'annan 'yan Conseil Islamic, in ka gane su sun shigo. Farko abin da zaka cewa zakai Coronavirus kuɗi na aka so, sunan magana kenan. Ita kanta sunanta coronavirus kuɗi na aka so. Bakin fa sunan kenan wanda suna na gaskiya wanda za ka yi mata. Domin a tsorata ka da abin da ba Allah ba, a tsorata sheka da Allah subhanahu wata'ala. Kenan in ka gane su sun shigo an ce maka Conseil Islamic na za su yi magana bisa ga abu sun kaito suna wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, ana ka hadisai na ana kirkira, to sai ka buɗe baki da kai da iyalin ka ce ku tashi iyali na ku saurara. In nace coronavirus kuɗi na da mata na ku ce kuɗi na aka so, bakin shi kenan. Wannan ɗaya daga cikin magungunan da mun ka ba su na maganin wannan fitina.
Amma da dama al'umma za su ganin cewa kamar wannan bayanin da kuke yana shan bamban da dukkanin bayanin da magabata ke yi da sauran hukumomi na neman mataki yin rigakafi wannan annoba da ta shigo.
Abin da yake, abin da magana ta gaskiya, mu muna riƙe da Alkur'ani, kasan mu ta musulmi ce. Kenan duk abin da zai hana ka sallah, Qur'ani ya ce duk wanda ya ce kar ka yi sallah, kalla la tudihu wasjud waqtarib. Duk wanda ya ce da kai sallah, Allah ya ce la tudihu, kar ka bi shi, kar ka mai biyayya. Shi Allah na ya gode, ikra ka samu suratul alaq, ikra bismi rabbikal ladzi halaka. Ƙarshe ya ruhe kalla la tudai wasjud waqtarib. Farko ma sai da Allah ya ce a ara'aita allazi yanaha abdan idza salla, kaga mai hana in za a sallah, kaga ku mutumin nan shina da hankali. Ara'aita in kana alal huda, kai hankuri sai ayi tafsiri. Ara'aita in kana alal huda, mi ka gani in shi mai cewa ayi sallah nan shirye na yana bisa shari'a.
Ara'aita in kazzaba wa tawalla. Eh, mai cewa a bar sallah, a shi mai sallah, ara'aita in kana alal huda, in yana bisa shari'a, kuma wani ya ce a kashi, sai Allah ya dawo ce ara'aita in kazzaba wa tawalla, me ka gani shi wance ne in ƙarya na ya maƙaryaci ne ya juya baya. Alam ya alam bi anna Allah ya bai sani ba Allah yana ganin shi. Sai Allah ya ruhe kalla la tudihu, duk wanda ya ce kar ka yi sallar juma'a, Allah ya ce kar ka bi shi, wasjid sallah waqtarib, kusa ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine ana magana da malamai ba jahilai ba. Kenan duk aikin zaki kai magana ka kai ka nemi duniya ka ko al'amuran ka, amma haƙƙin Allah wanda ya azama bayan shi ka tai to masallaci in ba a samu zaman lahiya a cikin masallaci gidan wana za a zo a samu lahiya. Masallaci na in matsala ta samu Allah ya ce a tai can masallaci a gyaro ta, can ne ɗakin Allah. Yannan kuma me ya faru? Abun mamaki jiya kawai sai ni ji talo ana wai bugo mini malamai ko akwai sallar juma'a, wa matsayin musulmi wai shina bugawa akwai sallar juma'a. Alƙiyama ta tsaye an ce an daida sallah.
To Allah gafarta, yanzu irin wannan abubuwa na masu barazana ga ko a bar sallar juma'a da sauransu. A musulunci me suke iya kawo wa, wani illoli suke iya kawo al'umma?
Wallahi wallahi in ƙasanmu da sarwan duniya ai an ka ce a bar sallar juma'a a samu wani wuri guda ayi shine tahin asirin duniya baki ɗaya. In an ka samu ko da wuri guda an ka samu an kai sallar juma'a to Allah ya raga mutane. Amma wallahi duniya in ta taru kaf ta yi tawaye, an ka ci arurihi masallacin ne, an bar sallah, an ƙare, an bar komi da komi, to illar da za a samu zuwa gaba wadda an ka hito na hito da Allah subhanahu wataala ta hi illar coronavirus.
To sai wasu na hujja da cewa wai masallacin Makka ma an rufe Kaba bisa wasu dalilai makamantar wannan.
Kakin su hito su magana malamai da dama daga cikinsu wasu ma sun aje matsayin nan su. Muna da kadiba a Facebook akwai wani malami daga ciki ya murabus ya aje matsayi ne, ya ce bai ga yadda za shi ce sa hannu shi buɗa ya ce mutum kar ka zo masallaci, in ka zo masallaci mutuwa za ka yi. Shi bai ga yadda za shi ce mutum haka nan ba. Kuma ka diba masallaci kowa ya gani a duniya da an ka hana makaba, an ka malamai sun ka ba da fatawa dan suna yin kuskure ba annabawa na ba limamai na in ga mu ga su gani ga su dai su ga limamai maka sai mu tattauna shi ka aya in ka aya karatu na yi karatu na ni kenan kowa na alfahari da nashi karatu. Kenan sun ka zamna sun ka ba da fatawan cewa ka a zo, to sai Allah ya izo tsuntsaye kowa ya gani a salula, tsuntsaye fari fel suna ta dawafi, sai da tsuntsu buwa ta tsuntsaye fari fel sun ka kewaye ka ba su bakwai yadda ake yi. To in kun ce ku kuna tsoron coronavirus, to Allah ya izo tsuntsaye, Allah yana da bayu ke duniya in kuna su duk ku zaman ku, ba wai sallar juma'a duk sallah a bari. Allah ya ce iya sha yuzhibukum ayyuhan nasu wa yati bi akarin. Allah ya ga dama ma duk sai yanzu sai shi shahi kuma ya kawo ta halitta mai ruwa Allah iya sha yuzhibukum, in ya ga dama ana na ana ta surutu coronavirus coronavirus, ya ce Allah ya ce to na kare ku yanzu ban san ku na shahi wa ya tabi akarina. Kaga akarina shine malamai sun ka wasara in shina su ma sai shi kabirarra cikin duniya, ko ya ka hankaka ba duk inda ka diba hankaka ta, ko ya ka jemage, ko ya ka kusa cikin duniya akarina na in ya sha yuzhibukum ayyuhan nas, ba kuna tsoron rashin lafiya sai Allah ya ce to ma na shahi ku ba sallar jama'a ba yanzu jama'a rashin lafiya akai to na shahi duniya wa ya tabi akarina na ka wata halitta ta daban ko ka ki adiba duk bire na da wuciya kun ba mai tambaya Allah dan me an kai haka.
To a ƙarshe malam, kuma wasu daga cikin al'umma suna nan suna yawo da wasu maganganu masu ɗaukar hankali cewa ana samun maganin coronavirus cikin Alƙur'ani, wasu ma ana cewa wai a buɗe suratul Baqara gashi za a gani.
Wannan mun tsawace su, mun ƙaryata su, ƙarya ce dama shi shedan Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati.
Akwai gashi a cikin Alƙur'ani.
Da haka ba san ƙaryace ƙaryace cikin duniya. Ƙarya da ta shigo shikenan kuma sai an ka ƙara ƙarya, ƙarewa da ƙaro ma kuma ƙarya ta kwaɗa an ka shehu ƙarya cikin littafin Allah. Amina a ce gashi wannan alkur'ani babu aya da ta yi magana gashi, babu wani hadisi wanda ko libur ka buɗa yanzu wanda ka karatu yau da gobe sai ka gasu suka cikin shi.
Wai an ka ce gashi ma ga Ƙur'ani yake ɗin.
Wannan hauka ce kawai ma ba kamata a ba da amsa, aiki na jahilai mafi yawa ma suna ta gani mata na ke bugowa wallahi na buɗa na gani kenan kaga da nan ka sani ku aiki na hauka. To kenan ba magana ce ba wanda ya kamata a kawo littafin Allah da gashi gashi na jasa.
To algawarta in za mu rufe hiran, idan ma annoba ta zo da ake cewa annoba, mu ɗauka annoba ce wannan al'amarin Allah ya kawo a duniya. Menene musulunci ya horo da shi idan an fuskanci matsaloli ire-iren haka?
Kawai roƙo Allah kai ganin mu jiya da mun kai sallar juma'a bayan mun ƙare mun ka karanta suratu Yasin mun kai tawassuli da ita mun ka ce Allah jahohin mu a ƙasan mu tana kewaye da iyakoki guda 15. Mun ka ce albarkar wannan sura da mun ke karanta Allah ya tsare mana iyakokin ƙasan mu. Haƙƙi ne akan mu mun ce in Allah duniya in ta ɓaci babu waɗanda Allah ke tambaya sai malamai. Wallahi shi Allah bai san kowa in ba malamai ba. Cewa yake laula yanhahumur rabbaniyuna, dan mi malamai ba su hana ba, dan mi ne malamai ba su hana ba, kullum in abun ya lalace. Saboda hakan ga kusancinka ga Allah shine ka tsaya ka yi aikin Allah kuma ka faɗa mutane gaskiya. Wannan in kana son ka tsira duniya, in kuma kana son tun da nan duniya ka ki gamawa lahiya, Allah ya sanar ka alkur'ani kuma ka tsaya ka bi son zuciyar wasu mutane. Ka sayo mutumin da ya ce maka kar ka tai ka yi sallar juma'a, yannan kuma a tara bugo wayo ana buga ma ƴan uwa yau wani ana sallar juma'a.
Juma'a kamar duk inda alkiyama ta tsayo an kare sallar juma'a kenan. Kuma alhali Allah bai ce a bar sallar juma'a haka nan bata isa ba, cewa ya ai ta yi, babu inda ya ce in kun kai karni na kaza lokaci kaza abun da a bari. Kuma har yau sahabbai da annabawa lokacin su an samu da'un, ma'ana annoba, babu inda suka ce a bar sallah dan dai annoban nan da wani shi dawa wani kenan, babu inda an ce hakan ga kai aiki ce Allah ai nake cikin aikin nan naka halaka ta, kuma cikin ayyukan shi mafifici babu kamar sallah. Sai an ce a bari fatawa da za a basuwa. A Qur'ani ya ce dama mafi yawa wanda watakila an sallamo shi na Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, kar ku je wa hannuwanku zuwa ga halaka. Waye kashi kahiri yau sallar juma'a wai ta koma halaka, ka zo masallacin sallar juma'a ridda ne fa. Duk wanda ya fassara wannan aya bisa ga azo da azo sallar juma'a na yayi ridda kenan. Ka samu wata fatawa ka basuwa ba wannan ba.
Amma abin da ke ɗauka hankali al'umma kuma ke kawo rudani, za a ga wani lokaci malumma ne ke fitowa su yi bayanai makamantar wannan.
Wallahi wallahi ba alfahari ba, muna son malaman nan da duk za a zamnawa su zamna tare da malamai, a bar mu daga mu sai malamai, kan wani shi shiga dan son zuciyar shi kaga abun mamaki. Wallahi na rance da Allah da ya daga uba ya daga sammai bakwai ba tare da al'arshi ba, kan wani dan mukamin su dan kuɗin su ko da ikon su shiga, amma a bar mu da malaman zalla bisa ga fatawoyi. Amma kan wani dan kuɗin sa ko da ikon su shiga a hiddo magana da take.